Ji labarin shine labarin mai tallar kankara. Kun san labarin mai tallar kankara? Wani mutum ne aka yi kankara yake ɗaukowa tun da safe ya ɗora a kansa yana yawo, sai na ta ayyuhan nas irhamu man yafna ra'su mali. Ya ku jama'a, ku ji tausayin wanda jarin sai ke narkewa. Idan aka kai la'asar bai sayar ba, me zai faru? Ta narke. To mu ɗin nan mu ne masu tallar ƙanƙarar. Ƙanƙarar nan ita ce lokacinmu na rayuwa. Kowane mu Allah ya bashi allocation. Na lissafa, idan Allah ya baka shekaru 60 a duniya, daga haifuwarka zuwa mutuwa kana da minti miliyan 31 ne. To wanda su ne allocation naka, kuma ka so ko baka so ba narkewa za su yi. Shi yasa Allah ta'ala ce wal asri innal insana lafi khusr. Kullun kankarar ka narkewa take yi. Sannan inda matsalar take, baka san nawa aka baka ba. Idan kana da 60 ɗin, kake da miliyan 61, idan 31, idan shekaru 30 gare ka, miliyan 15 da rabi ne. Sai Allah ce illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Waɗanda suke waɗannan abubuwan da Allah ya zana su ne ke cinikin kankar bata narke a banza ba. Amma ko kai cinikin ko ba kai cinikin ba, cikin narkewa take. So inda za ka ɗauki wannan miliyan 31 na mintuna da Allah ya baka, ka ce ko wani kilo guda ne na ƙanƙararka, to nawa ne ka sayar a ciki? Kana da kilo miliyan 31, ko wani minti ɗaya mu ɗauka kilo ne na ƙanƙara. To fara cire min bacci da ka yi, ka wuni a farke, ka kwana kana bacci, miliyan 31 na raba min su biyu, ka dawo miliyan 15 da rabi gare ka. Yanzu a miliyan ɗinka 15 da rabi, nawa ne kai cikin ƙuruciya wanda baka ma san inda duniya ta sa gaba ba? Sai ka zuban min da miliyan 5 ɗin nan da rabi, yanzu kilo miliyan 10 a gare ka. Don haka wannan awa guda da kai kana sauraron karatu, ka sayar da kilo 60 kuma da daraja da albarka, ka karɓi kuɗinka. Idan kana da minti 10 na asuba, minti 10 na azahar, la'asar, mu kai su minti 12 biyu, sai ya zama kana da awa ɗaya. To kana da wasu kilo 60 a kullum waɗanda kake ciniki. To kaga a shekara in ka buga 360 sau 60, ka ɗibi rabonka. Idan ya zan kullum kana na filfili na awa ɗaya, kana da wannan istinashar raka'a, raka huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magrib, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Aka ci sa'a in ka haɗa su da azkar ɗin bayan sallah, kana da wata awa ɗaya. Har yau dai kullum kana da wasu kilo 60, minti 60 kenan da kake so. Kaga kana da kilo 60 na sallar farilla, kana da kilo 60 na sallar nafila, kana da kilo 60 na karatu da wa'azi. Ya zan kana da wasu kilo 60 kuma na karatun Alƙur'ani. Jama'a, hankali za a samu yawa ko? To amma har yanzu mu yi tunanin nawa ne muke narkawa wajen sharholiya, nawa ne social media take narke mana, nawa ne majalisin mai shayi yake narkewa. In fa ƙwallo ka tsaya kana kallo ta awa ɗaya, ka narkar da kilon ka 60 ba li bala. Wata idan ta rungume Arewa 24, kilo 360 za ta narkar tana kallon Arewa 24. A lokacin da mai kallon Sunna TV ko Manara ko Wisal ko mai kallon Makka ko Madina ana sallah ana tilawa, ita kuma tana cinikin kilo 60 ne. Jama'a, kun fahimci bayanin? To idan Allah ya kawo watan azumi, sai alkadarin kankara ya tashi. Idan kowane kilo ka ce ana sayansa misali naira ko dala ko sulin zinari ko menene ma'auni dai, a ce kowane minti ɗaya kilo ɗaya kenan yana da 50,000. Idan Ramadan ya sai a ce kowane kilo miliyan 10.
Don haka sallar ka ta tarawihi kaɗai awan nan guda, maimakon a baka 50,000 sau 60 miliyan 3, sai a baka miliyan 10 sau 60 na wato kilo miliyan 600 kenan ka saya a tarawihi kawai ta awa guda. To inda ma falalar take babba ita ce daga sanda ka ɗauki azumi. Malam ya yi maganan kar mu ɗauka yunwa ita ce azumi, ba ita ce azumi ba. Azumi ibada ce. Daga lokacin da alfijir yake to daga sannan azumi ya fara ko kowane minti ka yi cinikin kilo 1 matuƙar azumin ka ya inganta. Har sanda rana za ta faɗi. Ko bacci ka yi a cikin ranar azumi, kana nan kana cinikin ƙanƙarar.
Wato malamin mutum na azumi saya kawai ake.
Eh, Saya kawai ake yi, ciniki yake yi. Ba narkewa take yi.
Allah.
To saboda haka ya rage namu mu yi ciniki ko mu narka a banza.
Allah.
Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi aikin. Akramaka Allah, assalamu alaikum warahmatullahi.